الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, muna sake jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana ta Lahadi, wacce ta yi da ranar 16, 19 ga watan a Jumada Ula, shekara ta 1442 Hijiriya, wacce ta daidai da ranar 3 ga watan 1, shekara ta 2021 miladiya. A inda muke karanta littafin na Aqd Zawaj al-Hadith, sharhi na Jawharat Tauhid. Abin da za mu tattauna a kan yau in Allah ya da shi ne an nususun lati yanbaghi bayan ta'awiluha fi hadha al-mawdu', wato nasoshin da ya zama ya kamata a yi bayanin tawilinta a wannan mawdu'in da muke tattaunawa dangane da masu kamanta Allah da bayansa, dangane da masu cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da gaɓoɓi irin na bayan da ya halitta. Ta'ala Allah wa zalika uluwan kabira. Da saboda haka a cikin Alƙur'ani akwai mutashabihat. Irin waɗannan mutashabihat ɗin waɗanda suke ɗaukan wa'ancan mutanen in ma su zama mujassamai ko su zama mushabbahai, da su ne malam ya ce za mu yi bayanin su a yanzu. وإتماما لفائدة نعود لكلام الناظم رحمه الله تعالى فنقول، wato don mu cika da fa'ida za mu koma zuwa zancen shi wanda ya tsara wayannan abiyat ɗin. Naqulu mu ce, fa naqulu mu ce, qawlu wa kullu nassin aw hama tashbiha aw wa tanzihan. Yace dukkanin wani nasi da yake kawo wani gurin wani ikamanta Allah subhanahu wa ta'ala da bayansa, awwilu, ya ce kai masa tawili, aw fawwilu, ko ka fawwala wannan abin zuwa ga Allah, wa tanzihan, ka nemi tsarkake zatin Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ma gurin tafawidin mun yi magana dangane da maganganun da malamai suka yi a kai, don mun ji inda malamai suka faɗi ma'ana shi ya zama ka fawwala wannan abin zuwa ga Allah, don mun ji abubuwan da malamai suka faɗa. Labudda lana an nazkura ba'd nusus, ya ce ba makawa a garin mu ambaci sashin, wato wani ɓangare daga cikin nasoshi, allati qad tawahhama, wannan da take kawo wahami, wa nubayyin ta'wilaha, kuma bayyana ta'wilin ta, wa naqulu, sai mu ce al-ayatu allati waradat fi dhalika, ayoyin da ta zo dangane da wannan matsala, wa tawassu fi bayani ta'wil hadhihi al-aya, da kuma wato yalwatawa gurin bayanin waɗannan ayoyi, tajidunahu fi ta'liqatina, za ku sami su a cikin ta'liqin da muka yi ala kitabul ulu, a bisa littafin nan mai suna al-ulu zahabi na Imam Zahabi, wa gairi, da wani sama, min kutubina, na daga littattafanmu, wa kadhalika, haka nan kutub tafasir, littattafan tafsirai, allati itadat bi hadha al-mawdu', wa ta kula da wannan mawdu'i, ka tafsir al-Fakhr al-Razi, kamar tafsir al-Fakhr al-Razi rahimahullahu ta'ala, Allah ya rahama a gare shi, da ma wani wannan tafsir. Aya ta farko, qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki: Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi Faɗin Allah madaukakin sarki a cikin suratul Taha aya ta 5, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Ma ma'ana hadhihi al-aya? Ubangiji madaukakin sarki mai rahama mai jin kai ga bayinsa, istawa 'ala al-'arshi, ya daidaita akan al'arshi. A ta'awiluha, ta'awilin wannan kuwa, inna Allah huwa al-mudabbir wal muyassir wal musaytir wal qahir li hadha al-alam alladhi huwa al-kawn bi asrihi. Qala Ibn al-Arabi: al-arsh al-mulk. Tawilin ta kuwa shine Ubangiji madaukakin sarki shine mai tsara al'amuran bayansa, shine mai sauƙaƙe musu al'amuransu, shine mai rinjaye a kansu, a kan alam ma gaba ɗaya shi yake rinjaye a kanta, wanda alam ɗin nan shine kawo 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 bayanin kawo tun a karatukan na baya. قال ابن الأعرابي، ابن الأعرابي يجي: العرش الملك. An ce al'arsh ana nufin al-mulku, bi ma'ana mulkin Ubangiji wanda shi ke rinjaye akan komai, shi yake tsara wa bayansa komai da komai. Idan ar-rahmanu ala al-arshi istawa, bi ma'ana Ubangiji mai rinjaye ne, mai iko ne shi akan dukkanin halittarsa gabaki ɗayanta. Wannan shine tawilin da suka ce za a yi wa wannan aya. Ta biyu, ƙaunar ta'ala, faɗinsa maɗaukakin sarki: A amintum man fis sama? Shin ko amince man fis sama, wannan da ƙudurarsa da ikonsa suke cikin samai, cikin suratul Mulk aya ta 16. Ya ba a fassara wannan? Ka ce a amintum man fis sama ne, ka ce kun amince da wanda yake sammai, ko kun amince da wanda yake sama? A nan Allah Maɗaukakin sarki kenan, an yi hasiba da kuma al'adu ko ya kisbe muku ƙasa, ya zama ya kisbe ku ga baki ɗayan ku, da ku da abin da kuka mallaka duk ku halaka ga baki ɗaya. Kaga a nan in ka faɗa ka kai wa Ubangiji mahalli, ka yi masa makani, kuma ka yi masa wurin da yake zaune, kuma ka yi masa sama, ka yi masa ƙasa, ka yi masa kusurwoyi guda huɗu. Da Allah an zalika ruwan kabira. Na'am, to ya ba a fassara wannan? Malam sai ce ai a amintu min al-azim al-jalil, wato kun amince daga wanda yake al-azim mai girma, al-jalil wanda yake mai girma. Wal arab taqulu amantu bi rabbi qadrihi. Larabawa suna faɗa ga wanda suke so su ɗaukaka alƙadarinsa, su girmama shi, su zama babba a cikinsu. Fatsalimi wanda suke so kuma su girmama, annahu fi sama, sai a wani ayyana sama, shi wani ayyana sama. Sai suka kafa hujja kamar yadda Antara yake faɗa ga wata budurwarsa, yake cewa: maqamuki fi jawi samai maqamu wa ba'i kasirun annawal kawaki, annawal kawaki. Maqamuki fi jawi samai maqamu, ma'ana kina da babbar daraja, darajar ki babba ce, wato a sasannin sammai. Kaga a nan kenan idan suna son su ɗaga darajar mutum, suna nuna cewa a sama yake ya fi kowa, darajarsa da ɗaukakarsa tana sama ta fi ta kowa, darajar kowa da ɗaukakar kowa a ƙasa take, amma ta da ake so a ɗaukaka alƙadarinka sai a ce tana sama. Wannan yana ɗaya daga cikin a maganganun da Larabawa suke, kamar yadda yake wa budurwarsa mai suna Abla, ita yake yabo a nan wajen baitoci guda 11, saboda rabuwa da suka yi ita, inda yake kuka har na hawaye saboda kuna da zafin rabuwa ga wannan budurwa tasa Fawqihim. To a nan kaga idan a haka za ka tafi a sigar ko a fassara ta gama gari, min fawqihim, wanda yake burbushin su kenan, ko wanda yake sammai, ay yakhafuna rabbahum, suna jin ubangijinsu, suna jin tsoron ubangijinsu, alladhi huwa fawqahum bi rububiyyah, wannan da shi ne yake saman su da rububiyya tasa, wal mulki, da kuma mulki, wal qahr, da rinjaye, wa laysa bil makan. Dama abin da ake gudu kenan, ba a bigire ba za a ce wanda yake saman su a bigiran da yake zauna ba, la, bi rububiyya, cewa shine rabb da kuma mulki da kuma rinjaye, kama kana subhanahu, kamar yadda madaukakin sarki ya faɗa, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Ubangiji shine mai rinjaye a bisa bayinsa. Dukkan wani bawa na Allah, babu wanda yake tasarifinsa ba ce zatin Allah, wala mutum, wala dabba, wala aljani, wala duk wata halitta wacce muka sani da wacce ba mu sani ba. Ubangiji shi ke da rinjaye a kan wannan halittar tasa, dan shi ya halicce ta gabanin ta kasance, shi ya kasantar da ita gabanin ta kasance. Da bai kasantar da ita ba, da ba a sani ta ba. Saboda haka shi ke da rinjaye a kan, shi ke da tasarifin ta ayyanka, duk inda ta kasance shi ke da tasarifin. Na sannan ayan ta gaba, wa qawluhu ta'ala, da faɗinsa maɗaukakin sarki, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Yake gaya wa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam, yake cewa inni mutawaffika, ni nake karɓar ranka, bi ma'ana ni Ubangijinka, ni nake kashe ka. Saboda haka ba wa'annan da suka zo don su yi ma kisan hutanci ba su suka kashe ka ba, kuma kamar yadda Allah ya gaya mana, ba su ne suka kashe, bi ma'ana wanda Masiyawa suke ganin sun kashe shi ba Annabi Isa ba. Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da suka je za su masa kisa na hutanci, sai ya ɗaukake shi, ya ɗaukake shi gaban idanuwansu, ya kai shi inda ya so ya ajiye shi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma wa rafi'uka ilayya, na ɗaukaka ka zuwa gare ni. To nan ilayya ɗin, an ka ɗauke shi zuwa ga Ubangiji a matsayin jiki, haka ne yana tare da Allah subhanahu wa ta'ala, ga zatin Allah ga Annabi Isa ke. Ai ila makanin ma'amunin, ina nufin zuwa bigire amintacce, la yastati'una an yasilu ilayka fihi, wanda waɗanda suka zo don su ƙoƙarin su kashe ka ba za su samu damar su isa zuwa wannan gurin ba. Shi ne ilayya, guri wanda yake amintacce, babu wanda ya isa ya zo wannan gurin, ballantana ya yanka, ballantana har ya samu ikon cutar da kai. Wala ya'ni hada annahu dhahaba ila makanin fi rabbil alamin. Ba ana nufin Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaki Annabi Isa, ya kai shi zuwa gurin da yake ba shi. Ya kai shi gurin da yake. A nan an kai shi, ya kai shi inda yake, da shi kenan ya zaunar da Annabi Isa a bigiran da yake zaune. Annabi Isa babu yadda za a yi ya zauna a gurin da babu ƙasa a tare da shi, babu sama a tare da shi, kuma ba a samu jihohi guda huɗu sun kewaye shi ba. Idan kuka ɗauka a haka ne, da shi kenan Ubangiji shi ma haka za ka yi masa wannan lissafi. Yana zauna inda, ko yana tsaye, ko yana zaune, ko yana kishingiɗe a inda yake da sama da inda yake da ƙasa, da kuma jihohi guda huɗu sun kewaye shi. Har Allah an zalika uluwan kabira. Ubangiji kuwa ya girmama ga wannan ɗaukaka wacce take mai girma. Iz, domin kaifa yazhabu al-jism al-murtabit bil makan, ta yaya jiki zai tafi Wanda jikin nan wato murtabi a tare da shi akwai bigire, ila al-khaliq al-munazzah an al-jismiyya, ya za a yi tafi zuwa mai halitta wanda yake abin tsarkakewa da shi bar jiki, wallazi laysa kamithlihi shay'un, wannan da wani abu bai kama da shi ba, al-munazzahu 'anil makan, abin tsarkakewa ga barin bigire. Ta yaya wanda shi jiki ne shi, kuma jikin nan murtabiti ne shi, duk inda yake lazim an yakuna lahu makan, dole ya zama ina da bigire, kuma dole ya zama yana da jihohi guda huɗu, kuma dole ya zama yana da fawq, yana da tahat. To ya za ka ce ya tafi zuwa gurin wanda yake shi ba shi da wayannan abu, ba ma cikin ba ne, ballantana ka raba shi da wayannan abubuwa? Shi yake ga Allah ta'ala an sayyidina Ibrahim alayhi salam. Ana ba a sake fahimtar abin warawara. Ai Ubangiji ya faɗa dangane da matsala ta Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, bayan Allah ya hutar da shi daga azabar da suna haru suka kulla masa, shi ne suka haɗa wuta suka jefa shi. Bayan sun jefa shi, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, shine ƙarshen abin da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi cikin wuta, shine hasbi Allahu wa ni'mal wakeel. Yana faɗin Allah ya ce ya na kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta ki zama bardan mai sanyi, sanyi kuma ba sasakai ba. Sai ce wa salaman, wanda zai zama mai aminci, wanda ba zai cutar da shi Annabi Ibrahim ba. Haka kuwa ya zauna a ciki, wutar nan ta gama ci, kuma ya fito hanyar mu'afiya, daidai da ciwon kai bai ba, daidai da ciwon kai bai ba. To saboda haka a nan bayan ya fito, Allah ya tsayar da shi gaban kaidinsu, sai ce inni zahibun ila rabbi sayahdi, inni zahibun ila rabbi sayahdi, inni zahibun ila rabbi sayahdi, bi ma'ana ni zahibun, bi ma'ana hajirun, zan yi hijira daga ƙasata wacce take an haife ni a cikinta, na rayu a cikinta, ƙasata wacce na kusan kowace ƙasa. Zan yi hijira daga cikinta da zuwa gurin da zan tsaya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, inda babu wanda zai zarge ko ya takura mu a cikin wannan bauta nake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shine inda Allah subhanahu wa ta'ala ya so in tafi zuwa wannan gurin. Shi ne ba Allah subhanahu wa ta'ala kuma yi masa umarni da ya tafi ya zuwa ƙasar Sham, ita ce Suriya kenan ɗaya. To kaga a nan idan dai haka ne, an ce inni zahibun ila rabbi sayahdi, shi kuma me yasa ba za ka ce zai yi hijira zuwa ga Allah ba? Tunda a can ka ce inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, zuwa ga nan ma ila rabbi ko zuwa Ubangiji. Me yasa ba za a ce an ce can ya ɗaukaka shi zuwa gare shi, nan kuma me yasa ba za a ce Annabi Ibrahim ya yi hijira ne zuwa ga Allah ba? Kaga a nan haka ne, ya san yadda Allah yake a zaune ko a zaune ko a tsaye ko a kishingide. To saboda haka tun da nan suna maruta sun takura masa a Iraki, to bara ya tafi wurin Allah. In ya tafi shi kenan sai zauna tare da shi, sai kula da shi, kiyaye shi gaban cutar wanda za su masa. Haka amma ma'ana ba haka, ina nufin zai yi hijira daga ƙasar Iraki ya tafi zuwa ƙasar da ba za a takura masa ba, inda zai bauta wa Allah hakikanin bautawa ba tare da wani ya cutar da shi ba. Kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da mutanen Makka suka takura masa ya yi hijira daga Madina, daga Makkatul Mukarrama ila Madinatul Munawwara. To an ce Annabi Ibrahim da matarsa Saratu da Annabi Lutu su ne farkon Lokacin da suke kira suka ga wanda su tafi gurin mutane na gari ko sa samu karɓuwa a gurin su kuma su ci gaba da bautawa Allah da samun nutsuwa, ba kamar yadda a baya inda za su suke zaune ake cizguna musu, ake neman halakar da su. To kaga irin wannan su suke fassara waɗancan masu rikitarwa. Ni zahibun ila bi ma'ana hajirun, zan yi hijira zuwa wata ƙasa wacce zan samu nutsuwa su da bauta wa Allah. ولم يعني هذا أنه ذهب إلى مكان فيه رب العزة. Wannan ba yana nufin cewa Annabi Ibrahim ya tafi zuwa wani bigire ba ne inda Allah yake a zaune. Subhanahu al-munazzah, sarki ya tabbata a gare shi abin tsarkakewa, an zaman wal makan, abin tsarkakewa gaban zamani kuma abin tsarkakewa gaban bigire. Kaga sabanin kai, ni zan tafi gurin wani, zan tafi gurin wani, na gari an san gurin wanda mutum ne ɗan uwanka, ko zan tafi zuwa wani gari, ka ambaci da an san ga inda gari ka gama kan kenan. Amma shi a nan sai wani abu ya ce inni zahibun ila rabbi, to zuwa ga Allah. A ina ya samu Allah? A duk tafsiran duniya ba za ka duba ka ga malamai sun kace ga inda ya je ya samu Allah ba. Kuma ga shi ya ce ila rabbi, gurin Allah zan tafi. Amma duk tafsiran duniya a nan ina ne za a ce maka ya tafi kuma ya tadda Allah? Ba. Sai daga ce ya tafi zuwa ga Allah, bi ma'ana inda zai je ya samu ya bauta wa Allah da nutsuwa, da nutsuwa. Ko in ni za ka ila rabbi, ni zan sake tafiya miƙa wa Allah subhanahu wata'ala al'amara na. Wa amri ila Allah, miƙa masa al'amara na gaba ɗaya. Su wayannan ɗin sun yi sun kasa, sun yi sun yi don su cutar da ni su halakar da ni, amma sun kasa. Ba zan sake miƙa al'amura na zuwa ga Allah. Na yadda shi ne khaliq, shi ne ya halicce ni kuma shi zai kashe ni. Gashi sun yi sun kasa. Amma duk kewayenka a nan ba kai saka ce ga inda Allah, Annabi Ibrahim ya tafi ya ga Allah ba, kuma suka zauna suka ci gaba da gabatar da al'amuran su. A hijira ce ya bar nan inda ana takura masa, inna ardi wasi'a, ko kasa ta kata a yalwace, saboda kamar tafi da ci gaba da bauta Allah. Na'am, wani suna hadhihi al-aya, misalin wannan waɗannan ayoyi, allati nahnu bisadadiha, bisadadi ta'wiliha, wannan mu muna hanya, muna kan tawilinta. Qawluhu ta'ala aidan, faɗin Allah madaukakin sarki, wani faɗin nasa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Ubangiji bari ya ɗaukaka shi zuwa gare shi, bi ma'ana ya ɗaukake shi kamar yadda muka faɗa a baya, ba ya kai shi ya ajiye shi ilaihi ba yana nufin ma'iyya ba, ya kai shi inda waɗancan mutanen ba za su iya zuwa su cutar da shi ba. Wa qawluhu ta'ala, haka nan da faɗin sa madaukakin sarki a cikin suratul Ma'arij aya ta 4, ta'aruju al-mala'ikatu wa ruhu ilayhi. Ta'aruju al-mala'ikatu wa ruhu ilayhi. Ma'ana mala'iku da mala'ika Jibril shi ne ar-ruhuna suna ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da bawa na alkhairi, to su za a sa su ɗauki wannan abin na alkhairi su je su kai shi inda za su ajiye shi. Na sharri ko dama mun san inda za a kai shi. Na'am. Karkatana bi anna Allah munazzahun 'anil makan. To kowa ya yanke cewa Ubangiji abin tsarkakewa ne gaban mai al-makan.
Bigire haka ne jami'i. Falam yabqa li misli hadhihi al-aya. In ka yadda da wancan cewa Ubangiji munazzahun ne anil makan, to ba babu abin da ya saura a ayan nan da muka karanta, ta'arujul malaikatu wa ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. Su saurin tafiya su inda za su je su ajiye aikin nan, an aikin ɗan adam ne, tafiya ce ta 50,000, shekara dubu nawa? 50. Aikin ɗan adam daga ƙasa nan zuwa inda za a je ajiye wannan aikin na hasana, inda za ka iya tafiya shekara 50,000 ce da wani da yawa. Amma su a lokaci a rana za su yi wannan, saboda halitta ce ba irin taka, jiki ne ba irin naka. To saboda haka idan ka kudurta cewa Allah abin tsarkakewa ne shi gaban makani, to ilayya a nan tushiru ila man? Ila Allah. To baya kamata, falam yabqa li misli hadhihi al-aya, baya wanzuwa, baya saura ga misalin irin wayannan ayoyi ma'ana illa annal mala'ikata, sai dai ma'anar cewa mala'iku ta'aruju ila samai, su suke hawa zuwa samai. Wasama'u lughatan muzakkar wa mu'annas. A harshen Larabci ta sama ana iya mayar da ita mace, kuma ana iya mayar da ita namiji. Aw yakunu ma'ana, ko kuma ya zama ma'anar annal mala'ikata, cewa su mala'iku, turja'u al-amru ilayhi subhanahu wa ta'ala. Yau saboda haka su suke ɗaukar aiki su je su ajiye shi ga zati na Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba su je su kai wa Allah, su ma su san inda Allah yake ba. Misal su'ud al-a'mal ilayhi, misali yadda ake ɗaukar ayyuka, yadda ayyuka kyawawa suke tafiya zuwa ga zatin Allah madaukakin sarki. Ay qubulaha indahu, karɓar aikin a wurin Allah. Qala Imam al-Fakhr Razi fi tafsiri, Fakhr Din Razi ya faɗa cikin tafsirinsa, mujallad na 16, shafi na 20. Lamma dallatil dalail ala imtina'i kaunihi fil makan, yayin da dalilai suka shirya, suka yi nuni a bisa cewa Ubangiji ya hannu ga barin makani, wato gabarin bigire, wal jihatu, kuma Ubangiji ya hannu ga barin jiha, sama, ƙasa, gabansa da bayansa da damansa da hagunsa. Tabbata annahu la budda min at-ta'wil, wannan sai tabbata da cewa ba makawa sai an yi wa wannan aya tawil. Fa amma wasfullahu bi annahu zul ma'arij faqad zakarna wujuhu fihi. Wa amma harf ila bima'ana ilayhi fi qawli ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilayhi al-ila, falaysa al-muradu minhu al-makan, ba ana nufin bane, bal al-muradu intihau al-umur, wato isuwa mutuƙa na al'amura, ila muradihi, zuwa manufa ta Ubangiji, ka kauli, kamar faɗinsa, wa ilayhi yurja'u al-amru kullu, komai zuwa ake mayar da su, zuwa Ubangiji ake mayar da kowane al'amari. Wal murad, abin nufi, al-intiha, ƙarshen tikewar al'amari, ila mawdu'il izzi, zuwa bigire na girma, wal karamati, da kuma karama, ka kauli, kamar faɗinsa, inni zahibun ila rabbi, ni ina tafiya, wato zan tafi zuwa Ubangiji na, kamar yadda muka faɗa a baya. Wa yakunu hadha isharatu ila anna dar thawab a'la al-amkinati wa arfa'uha, wato kuma wannan yana nuni zuwa wato gida na al-thawab, inda ake tara kyawawan al'amura, a'la al-amkina, su suka dukkanin gurare wato nisa, wa arfa'uha, kuma su suka fi su ɗaukaka. Ayan ta shida da ya zama wajibi A yi mata tawili shine wa qawluhu ta'ala, da faɗinsa madaukakin sarki, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Al-kalimu at-tayyib, wato kyawawan kalmomi daɗaɗa a baki kuma kyawawa, to ana ɗaukaka su ne zuwa ga zatin Allah Maɗaukakin sarki. Shi ne faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan da nan sai ga sakamakon ya tafi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ko kuma wannan ba subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, nan da nan sai ka ga an ɗaukaka su zuwa ga zatin Allah Maɗaukakin sarki. Ai me ake nufi? Ilayya yas'alu al-kalimu tayyib, ma'ana yaqbuluhu wa yardahu. Nan da nan zai karɓi waɗannan wa yarda, kuma ya gada abin da ka faɗa. قال الحافظ ابن حجر، الحافظ ابن حجر يا فدا الأول wanda ya tawili fil fath, a cikin Fathul Bari, mujalladi na 16, shafi na 415, mujalladi na 13, shafi na 416, ga abin da ya ce. قال البيهقي، إمام البيهقي ya faɗa su'ud al-kalim tayyib, wato hawa na su wayannan kyawawa kuma daɗaɗan wayannan kalmomi, wasadaqatu tayyiba, da sadaka wacce take kyakkyawa, ibaratun an qur'anil qabul, wato abin nufi da su karɓuwar waɗannan ayyuka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa urujul mala'ika, kuma hawa na mala'iku da aka faɗa a ɗazu a baya, huwa ila manazili fis samai, ma'ana suna hawa zuwa wurarensu a sammai, saboda kowane mala'ika akwai inda aka sa shi, nan ne gurin zamansa, ba kuma zai ƙetare zuwa wani guri daban ba. Ko da an aiko shi ya zo yi wani asali, ya yi wani aiki a cikin duniya, da yana gamawa babu inda zai koma face sai zuwa wannan kujerar nasa. Ayan ta bakwai, wa qawluhu ta'ala, da faɗin sa madaukakin sarki, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Me ya hana ka, ya kai Iblis, an tasjuda, kai sujada, lima khalaqtu biyadayya, da abinda ni na halicce shi, biyadayya, da hannayena, bi ma'ana tasniya tasniya, hannayena guda biyu. Ai ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu ana, shine tafsir, ba da hannaye ba. Ai ma mana aka, me ya hana ka kai Iblis, an tasjuda, kai sujada, lima khalaqtuhu, ga abin da ni na halicce shi, ana ne, wa lam yakhluquhu ghairi, wani na bai halicce shi ba. Me ya hana ka? Wa amartuka bis sujudi lahu, kuma na umarce ka da kai sujada da wannan abu da ni na halicce shi, ba wani ya halicce shi ba. Falyadani, hannaye da ya faɗa, biyadayya, falyadani, wayannan hannaye guda biyu da ya faɗa, la tadullani ala sifataini, ba sa nuni a bisa sifofi ne su ga Ubangiji madaukakin sarki. Wal aidi, shi ma hannu guda, la tadullu ala sifatin, ba sa nuni a bisa sifofi na Allah. Fa qawluhu ta'ala, anan sai ka sake fahimtar abin da ka faɗa a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, was-sama'a banaynaha bi'aydin wa inna lamusi'un. Allah Maɗaukakin sarki ya ce was-sama'a, ita samai, banaynaha, mun gina ta ne, bi'aydin, wa inna lamusi'una, ay Lazu si'atin, Ubangiji maɗaukakin sarki ma'abocin yalwa ne shi, si'atun bi khalqiha, wato Ubangiji ma'abocin yalwa ne shi da halittar sammai gabaki ɗaya da kuma halittar dukkanin abin da Ubangiji ya so ya halicce shi, kuma Ubangiji yana da ikon yadda zai sarrafa wannan abu. Saboda haka a nan da ƙudurarsa malamai suka ce za a fasa ai ba ne na mu muka gina shi, mu muka gina shi wannan sammai, aw bi quwwatin, ko kuma mun gina ta da ƙarfin, da ƙarfin, amma ba da hannu kamar yadda wasu suke faɗa. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Sai suka ce wa kullu nassin, dukkanin wani nassi warada fihi lafzu yad aw yadayn, wanda aka samu a ciki ya lafazin wato yad hannu, aw yadayn, ko an samu lafazi na hannaye, hannu guda biyu, aw aidi, ko kuma hannaye ma da yawa, mudafan, da aka rafa shi, aw mansuban, ko aka jingina shi, lillahi ta'ala, ga Allah madaukakin sarki, kamar inda ya faɗa a baya, ma mana aka an tazo da lima khalaqtu bi yadayya, ko da hannaye guda biyu kenan ko. Sannan wasama'a banaina bi aidi, da hannaye da yawa wanda ya ɗauki jami'i. To duk idan an samu ayoyi da suke zuwa da irin waɗannan abubuwa, aka jinkinta su ko aka nasabta su zuwa ga zatin Allah, fa huwa mu'awwil mutawil da nasa bima yaliqu bihi, da abin da ya dace ga Ubangiji, wa yunasibuhu, wa da abin da ya kamata a jingina shi zuwa Ubangiji, min siyaqi, saboda siyaqi da jumlar ta zo. Fa qawluhu ta'ala, fa sama fi sarki, bal yadahu mabsutatan, ma'ana inna Allaha karim, bal yadahu mabsutatan. Kaga nassin zaka ɗauka ba tare da tawili ba, sai ka ce hannayen Ubangiji ababen shimfiɗawa ne, amma ma'anar a nan ba hannaye yake nufi ba, ana nufin Ubangiji karimi ne shi, ba mai ruwa ba ne, komai nasa abin bayarwa ne ga wanda ya roƙe shi. Wani ya iya ce a to ai na daɗe ina roƙarsa, me yasa bai bani ba? To a iliminsa, in dai ka roƙe shi ya baka. Haka ƙa'ida ta Allah, in dai ka ɗaga hannu ka roƙe shi, ya baka wannan, sai dai jinkiri, ko dai a jinkirta maka wannan abin ke zuwa wani lokaci a rayuwarka ta duniya, ko kuma idan Allah a iliminsa ya san cewa wannan abin da ka roƙe shi in ya baka zai iya maka sanadiyya zuwa halaka ta ka rasa aljanna ko ta ka rasa imani, sai jinkirta maka wannan abin ya zuwa ranar alkiyama. Wanda a nan sai ka ta cewa Ubangiji na roƙi, ina son ka kaza, ina ma ka bani, amma an jirkinta maka ranar alkiyama sai ka ga mafi alkhairinsa da mafi amfaninsa a can, kuma ka sake cewa alhamdulillah, wanda da Allah bai ba ka wannan abu a rayuwar ta duniya ba, saboda ita ne karewa ce a kan lokaci, ta kuma wannan rayuwa ce ila abad, babu lokacin da za ta kare. Saboda haka a yadda wannan masu ta bi ma'ana Ubangiji karimi ina wa bayan sakaranci inda suka sani da kuma ta inda ba su sani ba. Da faɗin Allah madaukakin sarki, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah madaukakin sarki lokacin da ake sulhul Hudaybiya yake cewa hakika waɗannan da suka yi maka mubaya'a, ina ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka zo Annabi ya shimfiɗa hannunsa, kowa ya zo ina ɗora hannunsa akan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi shi ma ya sake ɗora hannunsa a kai, ya zama hannunka shine a tsakiyar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Innama yubayi'una Allah, ba kawai suke mubaya ba, Allah suka yi mubaya, yadullahi fawqa aydihim. A nan sai a ce kaga a zahiri sai a ce ba hannun manzan Allah ne akan hannunsu ba, hannun Allah ne akan hannunsu. Amma me ake ne ma'ana ma'anarsa? Annahu bayi'u Allah ta'ala, sun yi wa Ubangiji mubaya'a, bi wad'ihim yadihim fi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da dora hannunsu a bisa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ma baya lokacin da suka yi masa mubaya. Bi ma'ana ka annahum baya'u Allah ta'ala, kamar cewa Allah suka yi mubaya, kamar sun yi wa Allah. Wa hadhihi jumlatun majaziyya, wannan jumla ce majazi, ba hakika ta ake nufi ba. La yuradu minha isbatu yadin, ba ana nufin tabbatar da hannu na zati ba. Wa inna ma yuradu minha isbatu bai'atin lillahi ta'ala, ana nufin tabbatar da mubaya'a da suke wa Allah ne, ana nufin tabbatar da cewa hannun Allah shine akan hannunsu ba, saboda Ubangiji ba shi da. Wanda ka karanta wannan da me ake mubaya? Ba da hannu ba ne? Da hannu. Ko cewa kai a bawwala abun ma a bashi ba a san ma'anarsa ba. Duk wanda za ka karanta, in dai a zahirin za ka yi, ne za ka faɗi, sai ka ce hannun Allah. To ka cewa al'umma hannun Allah, farkon abin da zai zo ko a mutane hannu irin naka. Akwai wani abu hannu ne in ba majazi ba da ba za ka kalle shi da irin hannu irin naka ba? Akwai wani abu mai suna hannu in ba hannu irin naka? To daga shi ne farkon abin da ɗan adam zai fara kallon zatin da shi. To amma tun da Larabawa akwai abin da suke fassara hannun da kuma zai dace da zatin Allah, to me yasa ba za a ɗauko shi a fassara shi da shi ba? Don an ka fassara hannun da zatin Allah, ta ya ce bai saka sun yi shi. Da saboda haka sai a duba a gurin Larabawa suna amfani da wani abu da suna hannu, da shi kenan in suna yi, idan wannan abin ya liku bi zatin lahi ta'ala, ya dace a sifanta zatin Allah Maɗaukakin sarki da shi, shi kenan sai a sifanta zatin Allah Maɗaukakin sarki da shi. Saboda haka a nan ana nufin sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya kamar sun yi wa Allah baya. A zahiri hannun waye a kan hannunsu? Hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ana nufin yadda suka yi wa Annabi Muhammadu baya kamar sun yi wa Allah, kamar sun yi wa Allah. Wa haka ma kullu nassin, haka na dukkan wani nassi wanda kuke da hannu ya zo a cikinsa, yu'awwalu bima yunasibu ma'a siyaq alladhi huwa fihi, sai a masa tawili da abin da ya dace a cikin siyakin da wannan kalmar ta hannu ta zo a ciki. Na aya ta 8. Wa qawluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, wa ja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo a cikin suratul Fath, wal malaku saffan saffan. Ubangijinka ya zo a ranar alkiyama, ga kuma mala'iku saffan saffan, sun yi sahu sahu. Bayan an fara da tankwaye a sharatu kenan, an zo kan dabbobi, a zo mutane su da'ira, aljanu su da'ira, sannan kuma mala'iku su zo su kewaye su saffan saffan. Ba nan waje a rabbuka, Ubangijinka ya zo kenan. Abin da malamai suka ce, al'amarin Ubangiji da hukuncinsa. Al'amarin Ubangiji ga shi ya zo ƙarara ga waɗanda suke karyatawa da ranar alkiyama, to ga al'amarin ya kuma hukuncin da aka ce za a musu sun karyata da wannan shi ma Shi ne abin da malamai suka ce za a fassara da faɗin maɗaukakin sarki: hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu bi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika, cikin suratul Baqara aya ta 210. Ma'ana shi ma maji'u amrullahi ta'ala wa atharu qudratihi, bi ma'ana hal yanzuruna, shin suna kallo ko shin suna sauraro ne? Me suke sauraro? Wato ita wannan istifhami ce, bi ma'ana annabi, ai ba abin da suke sauraro illa an yati yawmun lahu, face sai al'amarin Ubangiji ya zo musu, fi zulalin min al-gamami, cikin wata inuwa wacce take ba abin da ya ɗauko ta face sai algama, shi ne girgije, ma'ana azabar da take shi, wal mala'ikatu, sannan kuma mala'iku su ma su zo musu da nau'i nau'i irin nasu na azaba. Shi ne suka sake ce, ko kuma ka ce hal yanzuruna at-tarikina al-kufur bil islam, shin ai su waɗanda suka ƙi shiga addinin musulunci babu abin da suke sauraro? Istifhamun ma'ana wa annabi, ai babu abin da suke sauraro, ma yanzu babu abin da suke sauraro fil akhirati, a ranar lahira, illa an ya'tiyahum azabun lahi, face sai azabar Ubangiji ta zo musu, fi dhillin min al-ghamami, a cikin wato inuwa ta girgije, wal mala'ikatu, sannan su ma mala'iku su zo musu waɗannan da aka sanya su su azabtar da su. Amma a nan ba ana nufin hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika, ba ana nufin wato suna sauraron Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da kansa da la. Wa huwa qawluhu ta'ala, wa hiya shi qawluhu ta'ala, fa sawaba fi sarki a cikin wata aya daban: hal yanzuruna illa an ta'tiyahum mala'ikatu aw ya'tiya amru rabbik. Kaga kenan ya fassara wancan, ai babu abin da suke sauraro face sai mala'iku su zo musu ko kuma al'amarin Ubangiji ya zo musu. Wadda awon Ahmad bin Hanbal al'aya, Ahmad ɗan Hanbali, Allah ya ƙara yarda a gare shi, shi ma ya yi tawilin aya da muji sawa cewa sakamakon daga gurin Ubangiji ake, ba wai zuwan Allah. فقد روى الحافظ البيهقي في كتابه مناقب الإمام أحمد. Shi Bayhaqi ya rawaito a cikin littafinsa wanda ya sa wa suna Manaqib Imam Ahmad, wato darajoji irin na Imam Ahmad bin Hanbal. Wa kitabun makhtut, littafin ba a buga shi ba, makhtut, rubutun nan ba a buga shi ba. Wa minhu dhikra al-Hafiz Ibn Kasir, daga cikin wannan littafin ne Hafiz bin Kasir ya ciro fil Bidaya wan Nihaya, cikin littafin sa da ya sa wa suna Al-Bidaya wan Nihaya, mujalladi na 10 shafi na 327, faqala, ya ce: rawana Bayhaqi an al-Hadi an Abi Amr bin Sammak al-Hanbal an Ahmad bin Hanbal, cewa Ahmad ɗan Hanbali ta'awwala qawlullahi ta'ala, ya yi tawilin faɗin Allah madaukakin sarki, wa ja'a rabbuka, cikin suratul Fajr, annahu ja'a sawabu, sakamakon Ubangiji ya zo. ثم قال البيهقي، sannan Bayhaqi ya faɗa: wa hadha isnadun la ghubara fihi, wannan maganar tana da jingine wanda la ghubara fihi, babu wata kura da za a kankare a kai, bi ma'ana tabbatacciyar magana ce, an ji ta daga wurin Ahmad bin Hanbali. In ta kalam Ibn Kasir, a nan zancen Ibn Kasir ya kare, mu ma a nan zancen ma a yau ya kare saboda lokacin na iya.
Amma dai a dunkule, duk ayoyin nan da malam ya kawo mana yana nuna mana ba za a ɗauke su a kan yadda suke ba, don mutashabihatu ne. Idan ka ɗauke su a kan yadda suke, to ka mayar da Allah ciki. An ka ɗauke su a yadda suke, kana kamanta Allah da ababen halittarsa, shi ne ka zama mujassim. Mujassama su da suka ga zatin, suke ganin zatin Allah irin zatin ne, ba bambanci. Yana da hannu, muna da hannu. Ina da matayyama, muna da matayyama. Yana da kafa, muna da kafa. Yana da ido, muna da ido. Yana dariya, muna dariya. Yana tafiya, muna tafiya. Yana saukowa daga sama kamar yadda muke saukowa daga nan sama. Wa ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya kiyaye. Aqulu qawli hadha, astaghfirullahi wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salatu goma ga. Allah ya tabbatar da wannan musiba da kuma da sa su, Allah ya kara musu da rauni, Allah ya kara musu karama. Iyayen Allah ya saka musu alkhairi, malam malam ba Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. Da dukkanin iyayen mu baki ɗaya waɗanda suka mutu min ladun Adam da Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Akwai Alhaji Labaran ko na su Ali Duwa da shi ma Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. Da dukkan waɗanda suka mutu, Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. Karanta musu kullu wallahu, Allah ya sa ta mutu da gare su. Marasa lafiya na musulmi da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka sanya lafiya cikin da ya gare. Akwai Bashir Kwamar, shugaban masara, shi ma yana asibiti, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya inganta lafiyarsa, Allah ya tashi kafaɗarsa, albarkacin annabi da Qur'ani. Ya shafi 11, ya muhali 11, ya gani 11. Istighfar 11. Allah ka gafarta mana, Allah ka shafi sayyi'a, Allah ka tabbatar da hasanin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ورحمنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد